أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Allah saka alkhairi. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Bismillahir rahmanir rahim. A yau Talata wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Sai ya ce masalu nurihi, misalin hasken Allah, kamishikatin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar taga ce, fiha, a cikin tagayin, misbahun, sai a samu fitila. Don haka kamar tagan masallacin nan sai a aza fitila sama, kaga za ta haska cikin masallacin, ta haska wajen masallacin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce almisbahu fi zujaja, ya ce ita fitilai cikin kaskon ƙarau take. Don haka ita fitilai kamar gulab sai a sa shi cikin wani abu mai ƙarau. In ka je birni za kamar zai ba za ka gani in ka je birni. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a zujajatu, shi kaskon ƙaran nan, ka annaha kaukabun durriyun, kai ka ce tauraro ne mai hasken gaske. Ya ce yu min shajaratin, ana hurawa daga wata itaciya, mubarakatin, mai albarka, zaituna, wacce take itaciyar zaitun. Sai Allah ce la sharqiyatin, wato zaitun ɗin ba ta gabas ba, wala garbiya, kun ba ta yamma ba. Don haka dama an kira abun misali. Don haka hasken Allah yana haska mutanen kirki na amfana da shi, mutanen banza ma na amfana da shi, hasken Allah na duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kadu zaito ha yudi'u, wato manta ya kusa ya haske ita zaitun ɗin, walau lam tamsashu nar, ko da wuta bata shafe shi ba. Allah ya ce nurun ala nur, haske ne bisa haske. Ya ce ya hadillahu li nurihi mai yasha'u, Allah yana shiryar da wanda yake so da haskensa. Ya ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah yana buga misali ne ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ga dukkan komai masani.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah ya ce fi buyutin azinallahu, cikin ɗakuna, shine ɗakuna na Allah wanda Allah ya yi izini an turfa a ɗaukaka gininsu, su ne masallatai. Wa yi zukara fi hasmuhu, a riƙa ambatan sunan Allah a cikin masallatan. Don haka ana son in aka zo gari a ga masallacin garin ya fi kowane gida kyau. Haka Allah ke buƙata. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin gidaje, shine a cikin ɗakuna na Allah wanda shi Allah ya ba da izini a ɗaukaka gininsu. Wa yi zukara fi hasmuhu, ana ambatan sunan Allah a cikin masallatan. Ya ce yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali, wato suna yin tasbihu a cikin masallatan safiya da marece. Suwaye ga fa'ilan nan? Rijalun, su ne wasu mazaje.
Wanda saboda imaninsu la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Wato in aka ce tijara shine ka tai wani gari ka sau wato kaya ka kai wani gari, fatauci. To don haka fataucinsu wala bai'un da kuma kasuwancinsu na yau da kullum, ko shago ko rumfa ko ta masana'anta, bai shagaltar da su an zikirin lahi gabarin ambatan Allah. Wa iqamis salati, suna tsaye da sallah kan lokacinta, wa ita'iz zakati, kuma suna ba da zakka. Yakafuna yawman, suna jin tsoron wani irin wuni wanda ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata ke jujjuyawa cikin wunin da kuma idanuwa.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Yace liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, dan Allah ya sakan ya masu da mafi kyawun abun da suka aikata. Wa yazidahum, kuma Allah ne ya masu ƙari min fadli, wato na daga baiwati. Wallahu yarzuqu man yasha, Allah yana azurta wanda yake so da gairi hisab, ba tare da lissafi ba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a maluhum, ayyukansu da suke yi na yau da kullum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kasarabin biqi'atin, wato kamar ƙyalli ne a faƙo, shine kamar kwalta lokacin bazara za ka hango wani abu mai ƙyalli kamar ruwa. To shine Allah ya ce ayyukan kafirai yadda ka san ƙyalli ne akan faƙo. Yahsibuhu zam'anu ma'a, az-zam'anu mai jin kishirwa, yahsibuhu ma'an, zai yi tsammanin ruwa ne in ya hango wannan ƙyalli. Don haka kahurai kowane lokaci abubuwan da suke gani suke za su iya cin nasara su daƙile addinin musulunci. Hatta idza ja'ahu, har lokacin da wato suka zo wurin wannan ƙyalli, lam yajidhu shay'an, sai ba su samu komi ba. Allah ya ce wa wajada Allah, sai suka samu Allah indahu a wurin shi fawa fahu hisaba, ya cika masu binciken aikinsu. Don haka kullum suna ga za su ci nasara, kwatsam sai su koma ga Allah, sai su tadda duk abin da suka aikata na sharri da makirci ga addinin musulunci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawa binciken aikin bayi.
أو كظلمات في بحر اللج يغشيه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Haka yake. Allah ya gaskiya. Don haka duhun da arna ke ciki na kahurci wanda ba yadda za a su gane musulunci sai in Allah ya so. Ya ce auka zulumatin, ko kuma kamar dufai ne fil bahari a cikin teku lujiyin mai zurfin gaske. Ya shahu maujun, sai wato igiyar ruwa ta lulluɓe wannan wato teku. Min fauqihi, saman wannan tekun maujun, sai kuma ga wata igiyar ruwa. Allah ya ce min fauqihi, saman shi kuma sahabun, sai wato ga gizagizai su ne ga jimarai. Allah ya ce zulumatun ba'daha fawqa ba'din, dufai ne saman sashe, wato ba'daha saman ta fawqa ba'din, saman sashe. Yace idza akhraja yadahu, duk lokacin da wato ya hidda hannun shi, lam yakad yaraha, bai kusa ya ga hannun nasa. Sai Allah ya ce man lam yaj'al Allahu lahu nuran, wanda duk Allah bai sanya mashi haske ba, fama lahu min nurin, Allah ya ce babu wani haske tare da shi.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, lallai Allah halittar da ke cikin sammai da ƙasa suna tasbihu gare shi, Wa ɗairu da tsuntsaye, safatin, zaka ga sun yi sahu sahu. Allah madaukakin sarki ya ce kullum qad alima salatahu. Allah ya ce dukkan su haƙiƙa Allah ya san sallolinsu, wa tasbihahu da kuma tasbihunsu. Wallahu alimun bima yaf'aluna, Allah masani ne dangane da abin da suke aikata.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Walillahi mulku samawati wal ardi, ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake. Wa ila Allahi al-masir, kuma ga Allah makoma bayi take.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصير. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha, lalle Allah yuzji sahaban, shike tafiyar da gizagizai, summa yu'allifu bainahu, sannan Allah ya hada tsakanin su gizagizan, summa yaj'aluhu rukaman, sannan Allah ya sanya su wani kan wani. Yace fataral wadqa, kana ganin ruwa, ya kuruji, yana fitowa, min kilalihi, daga sasannin girgija. Wa yanzilu minas sama'i min jibalin, Allah ya ce yana sassafkarwa daga sama, wato daga duwatsu, fiha min baradin, wato a cikinsu akwai sanyi, shine duwatsu na kankara. Fa yusibu bihi may yasha'u, sai Allah ya samar da kankaran nan ga wanda yake so. Sai ka ji wani gari an yi ta tayi illa ga gidaje ko ga amfani ko ga dabbobi ko ga al'umma. Wa yasrifuhu an may yasha'u, kuma Allah yana juyar da ita wannan kankara ga waɗanda yake so. Ya ce ya kadu sana barkihi, hasken walƙiyan nan yana kusa, ya zahabu bil absar, ya tafiyar da wato ganin bayi. Yuqallibu Allahu al-laila wan nahar, Allah yana jujjuya dare da wuni. Inna fi zalika, lalle cikin wancan, la ibratan, akwai abun lura, li ulil absar, ga ma'abuta hankula. Allah ka samu daga cikin su.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, Allah shine ya halicci dukkan dabbobi daga ruwa. Sai Allah ya ce fa minhum may yamshi ala batni, daga cikin dabbobin akwai wanda ke tafiya akan cikin shi, kamar maciji da sauran ire-iren macijin. Wata halitta za ga ba ƙafa, akan ciki take tafiya. Ya ce wa minhum may yamshi ala rijlaini, daga cikin dabbobin akwai masu tafiya akan ƙafahuwa guda biyu kamar mutane da sauran wasu halittun. Ya ce wa minhum may yamshi ala arba'in, daga cikin dabbobin akwai mai tafiya akan ƙafahuwa guda huɗu kamar tumaki da shanu da sauransu. Ya khluqullahu ma yasha, Allah yana halitta abin da yake so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce laqad anzalna ayatin mubayyanat, haƙiƙa mun sabkar da ayoyi bayyanannu. Wallahu yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda yake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakke.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi, munafukai sun ce mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, kuma mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya ga Allah da annabi. Summa yatawalla fariqun minhum min ba'd zalika, sannan sai suke juyawa wata jama'a daga cikinsu bayan waccan magana da suka yi ta cewa sun yarda da Allah da annabi. Wa Ulaika bil mu'minina, Allah ya ce waɗancan da ma ba mu'minai ba ne.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Allah ya ce ɗabi'an munafukai wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, lokacin da aka kira su zuwa ga Allah da manzansa, li yahkuma bainahum, dan shi manzan Allah ya hukunci tsakaninsu, da za fariqun minhum mu'ridun, lokacin wata jama'a daga cikin su bijirewa suke, ba su zuwa wurin kiran annabi.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Allah ya ce wa iya kullahumul haqq, idan suke da gaskiya su munafukan, ya tu ilaihi, sai su je zuwa wato ga annabi muz'ini suna gaggawa, domin sun san annabi zai hidda masa haƙƙinsu.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يهيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce a fi qulubihim maradun, shin a cikin zukatansu akwai munafurci ne? Amirtabu, koko suna kokwanto ne da wato Allah da annabi? Am ya kafuna, koko suna jin tsoro, ayyahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, kada Allah da annabi su zalunce su. Sai Allah ce bal a'a, ulaika humuz zalimuna, su dai ne azzalimai, Allah da annabi ba su zalunci.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce inna ma kawai kana qaulal mu'minina, ya kasance zancen masu imani, iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira su zuwa ga Allah da annabi, li yahkuma bainahum, dan shi annabi ya hukunci tsakaninsu, ay yaqulu sami'na wa ata'ana, suna cewa mun ji kuma mun yarda. Wa ulaika humul muflihuna, waɗancan su ne za su samu babban rabo. Allah ka samu daga cikin su.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah saka alkhairi. Allah ya ce wa may yuti Allah, wanda duk yin biyayya ga Allah wa rasulahu da manzonsa, wa yakasha Allah, yake jin tsoron Allah, wa yattaqihi, yake tsara dokokin Allah, fa ulaika humul faizuna, waɗancan su ne za su samu babban rabo. Allah ka samu daga cikin su.